أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV. A yau ma kuna tare da mu insha Allahumma rabbi akan wannan feji namu mai tarin albarka, wanda muka saba kawo muku fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi irin na addinin musulunci. A yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarkin wata sura daga surorin Alkur'ani, wato sura ta 13, Suratul Ra'ad. A wannan Suratul Ra'ad, Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa yau za mu fassara. Idan mutum ya yi mafarkin Suratul Ra'ad yana karantawa ko ana karanta masa ko ya buɗe ta yana gani yana kallanta, menene mafarkin Suratul Ra'ad yake nufi? Alhamdulillahi, malamai suka ce a mafarkin Suratul Ra'ad a mafarki gaba ta farko yana nuni zuwa ga ƙarfafa imani da kuma ƙarfafa tsoron Allah. Ma'ana dai idan har mutum ya yi mafarki yana karanta Suratul Ra'ad ko ana karanta masa, to tsoron Allahnsa zai ƙara ƙarfi, sannan kuma a imaninsa zai ƙara ƙarfi. Don haka wani abu ne wadda yake nuna cewa zai zama mutum mai yawan riko da gaskiya, zai zama mutum mai riƙon amana, sannan kuma zai zama mutum ne wadda a kowane lokacinsa yake ƙoƙarin gyara rayuwarsa, yadda insha Allahu rabbi abubuwansa za su zama sun yi kyau ba tare da matsala ba. Don haka shi zai zama kusan kullum yana cikin karɓan tunatarwa ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wannan shine mafarkin Suratul Ra'adi yake nufi a gaba ta farko. Gaba ta biyu, malamai suka ce mafarkin yana nuni zuwa ga gargaɗi da nasiha. Malamai suka ce Suratul Ra'ad tana magana ne akan lada ga masu aikata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi, sannan kuma tana yin magana ne akan azaba ga wanda suka ƙaryata a saduwa da Allah da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni. Don haka malamai suka ce idan an ganta a mafarki, mafarkinta yana nuni zuwa ga gargaɗi daga aikata zunubai da yin zalunci da wasu abubuwa irin wannan. Don haka mafarkin Suratul Ra'ad ga mai saba wa Allah yana zama gargaɗi ne gare shi a cikin rayuwarsa cewa ya daina abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya so. Gaba ta uku, malamai suka ce mafarkin Suratul Ra'ad ana karanta ta ko kana karantawa, mafarkin yana nuni zuwa ga cire damuwa da kuma samun sauƙi a cikin lamuran rayuwa ɗin. Don haka malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin Suratul Ra'ad yana karantawa ko ana karanta masa, idan mutum ne da yake cikin damuwa, to wannan mafarki yana nuni cewa sauƙi na zuwa kusa ba tare da nesa ba. Insha Allahu rabbi, Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar masa da duk abin da yake buri na sauƙi da samun nasara. Don haka malamai suka ce mafarkin yana nuni da cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai canza masa hali daga wannan hali na yanayin kunci da yake ciki zuwa ga hali na walwala, domin Allah yana canza halin mutane idan suka canza a kowane lokaci. Don haka wannan shine ma'anar mafarkin Suratul Ra'ad. Gaba ta huɗu, malamai suka ce mafarkin yana kuma nuni zuwa ga nasara bayan jarrabawa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mutum ya na neman wani abu ko yana son isa wani mukami, to dole sai ya fuskanci jarrabawa, sai ya fuskanci ƙalubale, sannan kuma in Allah ya taimake shi nasarar ta zama ta zo masa nan kusa ba tare da daɗewa ba. Don haka sai mutum ya dage ƙwarai. Don haka malamai suka ce ita wannan sura ta Suratul Ra'ad, malamai suka ce surar tana nuni da cewa gaskiya tana da rinjaye bayan wahala, ma'ana bayan an wahala an sha fama, to gaskiya ita take da rinjaye. Don haka mafarkin yana nuni zuwa ga nasara ne da kuma warwarewar matsala bayan jarrabawa. Don haka wannan shine ma'anar mafarkin Suratul Ra'ad. Gaba ta biyar, Wadda malamai suka faɗa shine suka ce ƙarfafa haƙuri da kuma tawakkali. Don haka ita Suratul Ra'ad tana ƙarfafar mutum ya zama mai tawakkali ga Allah, ya zama mai dogon haƙuri, domin sai da dogon haƙuri, sai an yi juriya, Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ikonsa za a iya riskar abin da ake burin a riska. Don haka malamai suka ce mafarkin yana ƙarfafa mutumin da ya kasance a mai haƙuri, ya dage ya ci gaba da yin haƙurin, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana tare da shi, kuma ya dogara ga Allah, ya guji yanke a ƙauna daga rahamar Allah. To Allah Subhanahu wa Ta'ala yana tare da shi, zai samu duk abin da yake buri a cikin rayuwarsa. Malamai suka ce idan a mafarkin akwai tsoro ko kafirci, misali mutum yana cikin mafarkin sai ya ga ga Suratul Ra'd din amma ya firgita, hankalinsa ya tashi, ko kuma dai yana yin wani abu wanda yake ƙoƙarin kaucewa daga hanyar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malamai suka ce to idan mafarkin ya zo da tsoro, to mafarki ko tsawa ko kuma walƙiya, tunda kun san dama a ra'adu din shine abin da Hausawa suke cewa aradin Allah, ko idan za a yi rantsuwa ka ji mutum ya ce aradin Allah, ma'ana dai wannan tsawar ta Allah yana rantsuwa da ita. To idan har akwai tsawa a cikin mafarkin da ya ga Suratul Ra'ad din ko kuma walƙiya, malamai suka ce hakan na iya nuni da tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala kuma da zargin zuciya saboda wani kuskure da mutum yake yi. Ma'ana dai shi wannan mai mafarki ya ji tsoron Allah, ya firgita saboda wani abu da ya san yana yi wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so. Sannan kuma mai mafarkin yana nuni da cewa yana zargin kansa da wani abu da yake aikatawa wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala baya so, yana ƙoƙarin zai gyara. Sannan malamai suka ce a mafarkin gabar kuma ta gaba yana nuni zuwa ga kira ga tuba ga da kuma gyaran hali. Don haka mai mafarkin a mafarkin yana nuni zuwa ga ana nuna masa ya yi ƙoƙari ya zama ya gyara halinsa, ya gyara ɗabi'unsa, ya duba ya ga duk abubuwan da yake yi wanda Allah baya so, ya zama ya daina. Sannan malamai suka ce duk wanda ya mafarkin Suratul Ra'ad ana shawartarsa da ya yawaita yin istighfari a cikin rayuwarsa. Sannan kuma karanta Suratul Ra'ad, ya kuma dage da yawan karanta Suratul Ra'ad din a zahiri, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa yana da karatunta, ma'ana ya iya ta, zai iya karantawa. Sannan malamai suka ce kuma ya yi ƙoƙari ya nemi shiriya daga Allah, ya yi ta addu'a domin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiryar da shi, ya daidaita shi akan hanya madaidaiciya. Don haka wannan zai zama kamar faɗakarwa ne gare shi a cikin rayuwarsa. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.